Shafin Marwan Ɗanɓaci da ke wallafa labarai a TikTok a kafar sada zumunta ya kai adadin masu bibiyar mutum 50,000, lamarin da mai shafin ya bayyana a matsayin wata babbar nasara. A wata hira da aka yi da Marwan Ɗanɓaci, ya ce wannan ci gaban ya faru ne sakamakon goyon bayan jama'a da amincewar mabiyan da ke nunawa a kullum. A cewar Marwana, yana da burin ƙara bunƙasa shafin zuwa matakin gaba, inda za a dinga riƙa gabatar da shirye-shirye kai tsaye, tattaunawa da kuma dama ga masu bibiyar shafin su bayar da gudunmawarsu kai tsaye. Ya kammala da godiya dukkanin mabiyan da ke ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa, yana mai cewa su ne ginshiƙin shafin tun daga farko har zuwa inda aka kai a yanzu.
Alhamdulillah, yau na tsinci kaina a cikin farin ciki da godiya domin shafin ya kai masu bibiyar mu kusan mutum 50,000. Wannan ba ƙaramin abu ne a gare mu ba, ko in ce a gare ni. Kuma na san ba don goyon bayan ku ba da hakan bai yiwu ba. E gaskiya na gode ga dukkanin masu yi mana liking, masu yi mana sharing, masu mana comment da masu kallon mu, dukkanin kowa ya taka rawa a wannan tafiya. Kun bani ƙwarin gwiwa a kowane mataki, kun sa na ci gaba da ƙoƙari, kun nuna cewa abin da nake yi yana da ma'ana. E wannan tafiya lalle ba ta tsaya a nan ba. Zan ci gaba da kawo muku abubuwan da za su wakana, suke wakana a wannan yanki, labaranmu na cikin gida. E kuma za mu ɗan dinga gabatar muku da wasu shirye-shirye na musamman. E muna tare kuma muna fatan za a ci gaba da bibiyar mu, a ci gaba da kasancewa tare da wannan shafi namu. Wannan wata sabuwar hanya ce, ku kasance da mu cikin kowane lokaci. Ni a nan ina godiya matuƙa sosai. Ubangiji Allah.